Hukumomi a Togo sun kama tare da korar tsohon shugaban riƙon ƙwaryar Burkina Faso wanda ke zaman mafaka, sakamakon zarginsa da ci gaba da shirya wa ƙasar zagon ƙasa. Sai dai babu tabbas ko Burkina Faso aka tura shi. Majiyoyi sun ce tun a makon jiya mahukunta a Togo suka kama shi tare da yi masa shari'ar soke mafakar da suka ba shi tun farko kan yunƙurin wargaza zaman lafiyar ƙasarsa Burkina Faso, kafin a wuce da shi filin tashi da saukar jirgin sama na Lome. Sai dai kuma babu wani ƙarin bayani kan ko an mayar da shi ƙasarsa Burkina Faso inda ake nemansa ruwa a jallo ko kuma wata ƙasar ta daban. Kawo yanzu mahukuntan soji ba su ce uffam ba kan wannan lamarin. Tsohon Laftanar Kanar Damiba shi ya kori shugaban ƙasar bayan wani yunƙurin juyin mulki da ya jagoranta a watan Janairun shekarar 2022. Sai dai kuma bayan watanni 8 shi ma sojan ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore suka kifar da gwamnatinsa, abin da ya kai shi tserewa zuwa ƙasar Togo. Tun bayan tserewarsa Togo, gwamnatin soja a Burkina Faso ta sha zargin Damiba da yunƙurin juyin mulki da kuma kisan Kyaftin Ibrahim Traore lokuta bayan lokuta. Ko a farkon wannan watan ministan tsaron Burkina Faso ya ce Kanar Damiba da abokan kasuwancinsa sun yi wani yunƙuri na kisan gilla ga hukumomin fararen hula da na soji, ciki har da Shugaba Traore, amma ba su yi nasara ba. A wani sabon rahoton, Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce babu wani gaskiya a rahotannin da ake yaɗawa na garkuwa da sama da mutane 160 a wasu coci-coci da ke ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Rundunar ta ce wasu marasa kishi ne ke yaɗa wannan labari da nufin tayar da hankalin jama'a. A ranar Litinin jaridun Najeriya da dama sun bayar da rahoton cewa mutane fiye da 100 a wuraren ibada daban-daban na ƙauyen Kurmin Wali, inda suka ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairu. Jaridar Lancet ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya (CAN) ya tabbatar mata da aukuwar lamarin, inda ya ce duk da cewa ban cika son ambata lamarin ba, amma bayanan da na samu daga yankin na nuna cewa 'yan bindiga sun sace kusan mutum 172, amma guda tara sun tsere sun koma gida, amma har yanzu ana neman mutum 163. Amma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce har yanzu babu wasu bayanai da suka tabbatar da cewa an ɗauki mutanen,